Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin mutuwa. Mutum ya ga ya mutu, ko kuma kai mafarkin wani ne ya mutu, ko kuma aka ma mafarki kai ka mutu. Da abin da yake saduwa bayan an yi mutuwa ɗin, kamar misali zuwa maƙabarta da batun likkafani da abin da yake saduwa da shi, wanka da kuka da kuma ainihin shashsheka na kuka dai da ake yi da hawaye da waɗansu abubuwa irin waɗannan da ake bayan an yi mutuwa. Wannan babi da ya zo a cikin shafi na 75 a cikin littafin Muhammadu bin Sirina shine Tafsir Alam, babi na 16 da yake magana akan mutuwa ko wannan abubuwan da muka ambata baya. Lallai duk wanda ya mafarki ya mutu amma baya da wani kamanni na watan za a iya gane mutum ya mutu, misali kamar ba wani alamomi da aka nuna kamar yin wanka ko su sallah da sauransu, kawai dai ya ga ya mutu iya nan ya tsaya, kuma sai ya kasance ba ya da aure. To wannan kawai aure zai yi, ba wani abu ne, saboda mutuwa ta yi kamanni da aure gurare da dama. Ranar da aka yi mutuwa za a ga ana yin kuka, ranar da aka yi aure shi ma ana yin kuka, ranar da aka yi mutuwa za a gani ana yin sabon ɗinki, shi ma ranar da aka yi mutuwa ana yin sabon ɗinki, wannan shine likkafani. Ranar da aka yi mutuwa ana yin taro, ranar da aka yi aure shi ma ana yin taro. To abubuwa da yawa da suka haɗu suka yi kusan kamanceceniya tsakanin mutuwa da kuma ainihin aure suna da yawa. Saboda haka in mutum bai da aure, in yayi mafarki ya mutu, gaskiya zai samu matuƙar watan falala ne saboda aure zai yi. Idan mutum ya mutu kaga cewa wani ne ya mutu, kai mafarkin ya mutu, ko mutumin nan haƙiƙa alamun shi ba wani mutumin kirki ba ne, to wannan yana nuna cewa mai yiwuwa ko dai zai ridda ko kuma zai wani mummunan aiki wanda zai sa watan Allah ya tsane shi ko ya tsine masa, Allah sauke. Idan mutum kaga ya mutu kuma ya zamanto mutuwan nan bayan ya mutu kuma kaga ya ƙara mutuwa, kuma dama can ɗin ya mutu, to lallai wannan yana nuna cewa mai yiwuwa wani daga cikin iyalansa ko jikokinsa ko ‘ya'yansa ko tattaɓa kunne wani ne zai ƙara mutuwa. Kamar yadda ya zo a cikin suratul Gafir, ko kuma a ce ayar da suke dogaro da ita su jagorori a wannan fannin su ne ayar da ta zo a cikin suratul Gafir, aya ta 11. Rabbana amatna sanataini wa ahyaytana sanataini fa ataramna bi zunubina. To wannan ayar suke ta watan ɗauka suna fassara cewa duk wanda ya mutu ya ga ya ƙara mutuwa, to me akwai wani abu da zai biyo baya na mutuwar wani jikansa ko tattaɓa kunnensa ko wani abu daga ciki. Wanda ya ga ya mutu ba tare da rashin lafiya ba, ba wani kamanni na rashin lafiya ko alamomi na ya mutu ma, to me yiwuwa zai daɗe da yawa ne a duniya. Duk wanda ya ga ya mutu kuma ya ga cewa mutuwan nan mutuwa ce da ta zo kwatsam, to mai yiwuwa ƙila mai yiwuwa da na ajaluhu, mai yiwuwa ƙila ajalinsa ne ya zo kusa, ko kuma ya zamanto wani aiki zai wanda zai fitar da shi a musulunci ko ya ridda ko wani abu makamancin wannan.